Jama'a masu bibiyan mu ta shafin mu na YouTube, barka da yau. Topic ɗinmu na yau shine wuta, wato fire. Za mu yi bayani akan abubuwan da ke haddasar da wuta, halayen wuta da kuma abubuwan da za a yi amfani da su a kashe wuta, amfani da fire extinguisher mai amfani da CO2, wato carbon dioxide. Yau su za mu tattauna kamar haka. Wuta, idan an ce wuta, wata abu ce wadda ke samuwa duk lokacin da abu uku suka haɗu, wato oxygen, iskar gas ta oxygen. Na biyu shine heat, wato zafi. Sannan na uku fuel, wato makamashi. Daga nan idan aka samu wayannan, za ya ba da haske ko kuma hayaƙi. Characteristics of fire, wato halaye na wuta. Cikin halaye na wuta, na ɗaya shine duk lokacin da ma'aunin yanayin zafi ya kai 300 degree Celsius, wato na ma'aunin degree Celsius, kowane lokaci ana iya samun tashin wuta. Na biyu, duk bayan Celsius 10 na wuta, to wuta za ta linka kanta. Sannan cikin manyan halayen wuta na uku shine duk lokacin da babu ɗaya daga cikin uku ɗin nan, wato fuel, makamashi, heat, zahi, da kuma oxygen, to wuta za ta mutu. Kuma ƙarƙashin wannan ne aka samu abun kashe wuta. Duk lokacin da ake neman a kashe wuta, su za a jaye ɗaya daga cikinsu, ko dai a jaye oxygen, wannan iskar, ko kuma zafin da a ciki, a hito da wasu abubuwa, wasu sinadarai waɗanda za su sanyaya wurin, ko kuma a fito da wata hanya wadda za ta jaye makamashi. Kashen wuta ya kasu gida biyar. Kashi na ɗaya shine type A, muna da type B, muna da type C, type D, da kuma na ƙarshen shine type K. Type A, wato kashi na A, duk wutar da ta samu sanadiyyar itace, fefofi ko kuma tufafi ko kuma wasu abubuwa masu kama da irin wannan. Kashi na B, wato ba, shine wutar da aka samu ta hanyar iska ko kuma mai ko kuma wani abu mai matsi ko kuma abun da ke iya fashewa. Kashi na uku shine type C, wutar da aka samu ta hanyar wutar lantarki ko kuma abubuwa masu amfani da wutar lantarki irin su freezer, irin su kwamfuta da masu kama da irin wannan. Type D shi kuma kashin wuta ne, kashi na huɗu na wuta, wutar da ta samu ne ƙarƙashin haɗuwar ƙarfe biyu ko ƙarfe ɗaya ko wani abu mai kama da ƙarfe. Type K, wato wutar da ake samu lokacin da ake dafuwa ko kuma ana amfani da wasu ganye ko kuma bisa ko kuma mutum karan kai ne ya kama da wuta. Me fire extinguisher? Fire extinguisher wani device ne ko kuma wata na'ura ce wadda aka ƙirƙira kawai don a kashe wuta. Ya danganta daga wace wuta ce ake son a kashe. Akwai na farko wadda ake ce ma fire extinguisher using water, wadda za a amfani da ruwa. Akwai wadda ake amfani da CO2, wato carbon dioxide, da sauransu. How to use fire extinguisher? Yanda ake amfani da fire extinguisher step huɗu ne, wato hawa huɗu ne. Na ɗaya, ka zare wannan pin ɗin da kake gani kamar haka. Na biyu, wannan tiyon naka za ka nuna inda wutar ta soma. Mataki na uku, za ka danna wannan ka matse shi da kyau. Mataki na huɗu, za ka rinƙa jujjuya shi, ka rinƙa shashsharawa kana facing ɗin daidai inda wutar ta soma. Wutar za ta mutu. Mun gode.
Wasu daga cikin amfanin wuta. Wuta na ɗaya daga cikin manyan sinadarai huɗu wanda ɗan adam ke amfani da su duk lokacin da yake son ya gyara wurin noma. Ana amfani da wuta wajen dafa abinci.
Ana amfani da wuta wajen ɗimama abu, hakanan kuma ana amfani da wuta don samun haske ko wata alama. Haka ana amfani da wuta duk lokacin da ake son a harba makami ko kuma a narkar da ƙarfe don fitar da wani amfanin da ke cikinsa, ko kuma a ƙonar da wata shara ko kuma wani abu wanda baya da amfani. Sannan ana amfani da wuta a matsayin makami wanda za a iya dagargaza abun da ake son a dagargaza lokacin yaƙi.